Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu a Salinga Pi Network da muke gabatar da shirinmu a YouTube, TikTok, Twitter, X kenan, da kuma Facebook da gidan talabijin Zango TV da suke gabatar da shirye-shiryensu a Ghana. Assalamu alaikum, muna ma kowa fatan alkhairi. To yau a cikin shirin mun gayyato wanda aka saba ganin fuskansa kuma ake jin muryarsa a koda yaushe, wato Malam Muhammad Idris. My lecturer, assalamu alaikum.
Allah barka da Alhamdulillah, ƙoƙari.
Ya lafiya? To masha Allah. My lecturer, bari mu faɗa cikin shirin, mu yi ma shirin diran ninja. Abubuwa suna ta faruwa a duniya. Za mu iya ce mishi economic world war ne wannan ne ko ya ne? Yau wancan ƙasa za ta kai ma ƙasa hari, wane ne, maganar tattalin arziki, wane ne, wane ne da makamantansu. Yaya za ka danganta wannan abubuwa da harkoki na crypto ne, da harkoki na a'a tattalin arzikin duniya ne, a'a harkoki ne wanda America tana ganin abubuwa fa yanzu ƙila ta kusa rugujewa, wata ko super power ne yanzu? Yaya kake kallon al'amuran nan?
Na'am. To, duba da yanayin yanda abubuwa suke faruwa, geopolitics na duniya da ɓangaren abin da ya danganci siyasar duniya. Abin da ya kamata a ce in muka duba za mu tuna, policy yana canzawa lokaci-lokaci. Dan wani policy ma bai wuce shekara 40, wani 30. Wannan policy ne ma wanda aka yi bayan yaƙin duniya na biyu shine ya kai shekara 80 har da ɗoriya ana tafiya a kan shi haka.
Shi yasa za ka ga suna cewa wai in zalunci kake yi ma ƙasarka, to duk shekara 40.
Ai dama bai wuce wannan lokacin. To yanayin yadda abubuwa suke ta tasowa yanzu, shekara 80 akan policy da aka tafi a kai, wanda kuma wannan policy ya zamana ya zo da zalunci kala-kala. Wanda ƙasa takan iya zaluntar ƙasa, ko kuma wasu ƙasashe da suka fi sun tabbatar sun fi ragowar wasu ƙasashe ƙarfi da suka haɗe kansu sai su zalunci ƙananun masu tasowa. To irin wannan zaluncin ya dinga tafiya har zuwa su ma gwamnatoci na ƙasashe junansu suna zaluntar al'ummar ƙasarsu. Masha Allah. To duk sanda policy ya zo zai canza, sau da yawa yana iya zuwa da yaƙe-yaƙe. Dole dama sai an fara yin yaƙi sannan policy zai canza. Kuma a lokacin da policy zai canza dalilin wannan yaƙin, bai wuce kowa yana son in dai an yi an gama dai dole za a dawo za a zauna a teburin sulhu a ƙara sasantawa. Eh to.
To Allah ne ya riga ya faɗa a cikin sulhu akwai alkhairi.
Akwai alkhairi.
Dole akwai magana Allah.
To eh, to yayin da aka gama wannan yaƙin aka zo, kowa ƙoƙarin shi idan an zo ya kasance in an zo daidaita wannan zaman dai yana da say, yana da faɗa a ji ta ɓangaren wani abu da ya danganci tattalin arziki ko dukiya a duniya. To bayan lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, da aka gama aka zo aka zauna, sai aka ƙirƙiri Majalisar Ɗinkin Duniya. Wadda Majalisar Ɗinkin Duniya dukkan wasu abubuwa da suke faruwa, in na hayaniya ne, na rigima ne, wannan majalisar ita za ta zauna ta gyara. In na ɓangaren tsaro ne, United Nations Security Council ita ma za ta zauna, za a zauna, aka dai ƙirƙiri hukumomi da dama wanda za su zama suna kula da al'amuran duniya bayan wannan lokacin da aka yi wannan yaƙin duniya. Wanda a nan ne Amurka ta yi amfani da wannan dama ta ce to za ta daina ƙere-ƙere da samar da wasu abubuwa wanda duniya take buƙata, ta bawa ƙasashen duniya za su yi, kowa ya yi abubuwan ci gaba na siyarwa ya kawo, ita za ta siya. Amma ita kuma kuɗinta ya zama shi ne zai zama kuɗin duniya, sharaɗinta kenan.
Mai wayan tsiya.
Eh, sannan kuma in za ta ci bashi, za ta ci bashi a gurin ƙasashe. Sannan kuma dukkan dai wasu abubuwa in tallafi ne da ake nema wa duniya, ita za ta bayar.
Sannan kuma dukkan wasu al'amura na tattalin arzikin duniya ya zama yana ƙarƙashin ikonta. Ta zama ita ce dai babbar yaya, ita ce take cewa Ita eh ku je, amma ita ce ta sai abin da ta tsara muku za ku yi.
Duk dai harkokin ta baku.
To aka zauna aka ce eh, mun ji, mun yarda. To sai aka fara tafiya tiryan tiryan, aka fara Amurka suna amfani da dala. To duk sanda suka tashi bond na dala, za su zo za a yi shi, za a kai wa ƙasa kaza, za a karɓi wani abu a hannun ƙasa, ya zama kamar an canja ko ta ba da wani dukiyar ta ko me. To sai ya zama da kuɗin, in aka ce abin da kuɗi yake, dole kuɗi mutane ya kamata fa su sani kuɗi ana son a san adadin da kuɗi suke, saboda idan aka ce ba a san adadin yadda kuɗi suke a ƙasa ba, to kowace ƙasa tana da dama da za ta iya buga kuɗinta a ɓoye ba a sani ba, wanda zai zama cutuwa ne ga ragowar ƙasashe ko kuma ragowar al'umma. To lokacin da aka zo America, sai a ce misali ta buga dala, dalolinta gaba ɗaya wanda aka yarda a amfani da su a duniya gaba ɗaya, da cikin gida da na waje, a ce ɗauka a ce dala tiriliyan 1 ne, based on fiat kenan, a paper kenan. Amma abin da zai backing ɗin wannan kuɗi, sai aka ce a ɗauki gold ya zama shi yake backing ɗin wannan kuɗin, adadin wannan kuɗin adadin gold kaza. Yawa yanzu kenan zai iya samu, idan aka samu supply na gold ya ƙaru, to zai iya samu, za a samu damar ƙarin supply na wannan paper na dala. Yawwa, to an tafi duk a wannan zaman wancan, bayan an yarda an yarjejeniyar da aka yi, an yi backing ɗin dala da wannan gold ɗin, sai America ta ce to ai akwai foreign reserve, ai akwai foreign reserve. Wannan foreign reserve ɗin idan aka ajiye shi, shine zai baka dama daga ƙasarka kana da adadin kuɗi kaza, zaka iya kaza, zaka iya kaza, zaka iya kaza da shi. Sai America ce to a yi wannan kuɗin ya zama, wannan gold ɗin ya zama shine foreign reserve, kowa ya ajiye shi a matsayin shine foreign reserve. Sai America ta ce to amma in an tashi ya za a adana wannan gwalagwalan? Sai ta ce to kowa ya tattaro nashi ya zo ya kawo mata, ita za ta ajiye. Eh, sai zama ita za ta ajiye, ta ajiye wannan gold ɗin, dukiyar ku tana hannunta, taimako in za ta bayar a duniya ita ce, ƙarfin soja ta ce ita ce, komai. Sai ya zama ta zama ta yi dominance, ta mamaye komai, ita ce uwa uba. Ana haka, ana haka, gold bai ƙaruwa, amma kuma fitar dala tana ƙara yawa. Don a lokacin ina ga shekarun lokacin da abubuwa suka fara ɗan samun tsaiko tsakanin su da kamar Faransa, sai ta fara tunanin cewa fa America fa tana ta buga dala a ɓoye tana shigo da ita a matsayin cewa tana da gold, kuma ba gold ɗin a ƙasa. Sai Faransa ta yi kutse, take cewa to gaskiya bata yadda ba, kuɗin da yake circulating na dala ya wuce reserve ɗin da ake da shi na America wanda take da shi. A haka haka yake faruwa. America ta fahimci fa eh, Faransa ta gano bakin zare. Sai Faransa ta fara cewa to ita a bata foreign reserve ɗinta na gold ta adana kayanta, bata yadda da shi a hannun America ba. To haka dai da yake ka san abubuwan nasu akwai munafunci dai, sai suka ɗan daidaita, aka yi waye da sauransu. To ana tafiya, tafiya tana tafiya, tana tafiya, America sai take amfani da wannan, sai ya zama mata kamar wani makami ne wanda za ta iya raunata duk wanda ta ga dama a lokacin da take so. Yanzu sai ta zo dukiyarka ta ƙasarka, sai ta zo ta ce ma ai akwai tsarin ta kaza da baka bi, wannan dalilin yasa ko an kauce kaza ko an kauce kaza ka samu matsala, an sama ta sa ma takunkumi iri kaza.
Ko kuma a mun samu labarin kana yin abin da aka haramta.
Yawwa, abin da aka haramta a duniya, yawwa, ba a yadda ba, yawwa. So sai a zo a ce ma an sa ma takunkumi kaza, kana ji kana gani fa, haka kawai an sa ma takunkumin nan kawai, shikenan sai ya zama sanadiyyar karyewa arzikinka na ƙasa.
Ko kuma a kama shugaban ƙasa.
Ko a kama har gida fa. To duk irin waɗannan zaluncin, a yi wa wancan ƙasa, a yi wa wancan ƙasan, a yi wa wancan ƙasan, haka abubuwa suke ta faruwa. To akwai wani abu da yake faruwa da za mu tuna, ina ganin a tarihi da ya zo a baya, lokacin da mutane aka fara yin civilization. A da mutane, mutum ɗaya sai ya zama yana ruling mutane, sai ya zama yana bautar da su. Misali ka je a yi mai aiki, a mai kaza, a yi mai kaza, guri ma da mutane za su relocating suna, sai ya zama shi yake iko da su. A'a, daga baya mutane suka fara tunani, to ai duk girman ƙasar nan dai ga ta nan dai, ko ina ga ta nan, amma kuma shi wannan ya aka ya zama shi yake da mallakar wayannan abubuwa? Sai mutane suka fara ganin kai, wallahi wannan fa ƙarya yake yi.
Tunda kafin shi ai akwai.
Eh, akwai wani, eh. Sai suka ce wallahi wannan ƙarya yake. Ai da ya zo yake ce mana gurin nan nashi, gurin nan nashi.
Prepare for what's coming. That's right, you need to prepare for what's coming. Many of you have been sensing a shift in the atmosphere, like something is about to break. The shakings that we're seeing in the world are signs that God is moving supernaturally. This is not time to be afraid, it's a time to be prepared. God is on the move. Your world is about to change suddenly, in a good way. This will be the biggest blessing of your life. Are you ready? If you're ready for a mind blowing blessing, write amen in the comments and share.